Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi, ni kuma Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana comment, ku mana like, sana ku mana sharing. Garkuwa kashi na 12. Junaina da ta fito yanzu ne ta kalla tare da cewa, "Junaina, ba ni ruwa." To, ta ce, kana ta juya ta nufi gindin randunan inda suke jere, akalla sun kai shida. Ko dan ba manya ba ne, dukkan su na taɓo ne masu ɗan karan sanyi. Ga kuma inuwar bishiyoyin ayaba da suka yi wa randunan ƙawanya. Shi yasa koyaushe ruwan zaka ji shi kamar na firij. A kofin silba ta ɗebo mata, kana ta zo ta zauna gefenta suna ci a tare. Ummi kuwa tukunyar ƙasa ta ɗora a wuta tare da tsilala man shanu a ciki. Kayan miyan da inna ta kirɓa ta amsa ta zuba a ciki, wanda man da ya yi zafin ta fara soya miyar zabbin da za ta yi musu. Kana ɗaya murhun kuma ruwan tuwo da ta aza a tukunyar ƙarfe. Inna kuwa da ta gama kirɓa kayan miyan, shinkafar tuwo ta ɗebo ta zo tana wankewa. Suna cikin haka su Baffa da yayanta maza suka dawo. Nan suka shimfiɗa tabarma. Nan suka shimfiɗa ƙatuwar tabarma a tsakar gidan. Kana Giɗi ya ajiye wa inna ledojin tsarabar Juma'ar da Baffa kan yi duk ranar sati. Turarurruka Ummi ta miƙo mata ta baza juye kayayyakin a ciki. Rake, lemun kwakwa da giginya da kuma dafaffiyar gyaɗa da ƙosai mai zafi da biredi da soyayyen doya da fulawa mai yawa. Kayan cimar mu kenan Fulani. Zuba ma maza nasu akai, aka ba su a tsakiyar su suka ajiye suna ci da mahaifin nasu. Shatu kuwa da Junaina aka ba su nasu. Umma da Inna kuwa sun ajiye nasu don aiki suke yi. Ya gaini ne ya ɗan danƙi ƙosai da biredi ya sa a bakin shi. Taunawa yayi kana idanuwan shi na kan Aisha, sai da ya haɗiye kana ce, "Shatu, ya jikin naki?" Murmushi ta ɗan yi, sai kuma ta ɗan harari Junaina da ke cewa, "Ta warke ai, dama kawai shegen tsoro ne da raki." Dariya suka yi gabaki ɗayansu. Sai ne wanda yake da tarin jin ƙai da nutsuwa ya ɗan afa gyaɗar da ya ɓare a bakin shi tare da cewa, "To amma Shatu, me ya same ki ne lokaci ɗaya kika firgita haka?" Giɗi ne da shi kuma doya yake ci ya ce, "Kamar mai cutar aljannu fa ta zama." Baffa ne ya ɗan kalle ta cikin kulawa ce, "Shatu, me ya same ki ne?" Murmushi ta ɗan yi tare da kallon Ummi da cewa, "Tsoro ne da gajiya fa." Kai ta jujjuya a hankali ta ce, "Allah ko Ummi, ba tsoro ba ne." Sai ta kuma mai da hankalinta kan Baffan, cikin sanyinta ta ce, "Baffa, na ga abin da ya firgita ni ne. Shin Baffa, dama bakan gizo cikin curi yake fitowa ne?" Cikin mamaki suka zuba mata ido ga baki ɗayansu. Baffa ne da kanshi ya ce, "Ban fahimce ki ba, Shatu." Biredi da ke gefenta ta gutsura, kana ta dandola da zuman da ta sa Junaina ta kawo masu. A baki ta ɗan sa ta tauna, kana a nutse ta ba su labarin abin da ta gani da kuma yadda ta ji. Ta ƙara cewa, "Baffa, dama bakan gizo a curi suke fitowa ne?" Cikin mamaki da alhini ya ce, "Allahu a'alam, sai dai koma menene, lallai tabbas akwai abin da ke tunkarar rayuwarmu. Fata na mu dage da addu'a, koma menene Allah ya kawo mana shi kan alkhairi. Ya kuma sauƙaƙa mana shi. Zan kuma bincika insha Allahu. Sannan kada ku gaya wa kowa maganan nan." Ya ƙarshe maganar da kallon Junaina. Wannan labari ya sa su cikin dogon nazari, haka dai suka ci gaba da hira kamar yadda suka saba. A can cikin Yola kuwa, yau tun da ya Jafar ya je sallan Juma'a ya dawo bai ga ƙanin shi Sheik ba. Gaba ɗaya ya tashi hankalin ƙannen shi da iyayen shi. Domin kama hannun Jalal yana kuka yana jan Jalal zuwa sashen Sheik. Ko da suka shiga, Jamil kuwa sashen mahaifinsu ya nufa ba tare da ya saurari hadiman ba ya wuce. A babban falon ya samu Abba Haurawa sama ya yi, yana shiga kuwa ya same shi a falo shi da jarababbiyar amaryar tasa cingom ɗin shi. Sai dai tana kwance bisa kujera, shi kuma yana zaune bisa sallaya ne ya fuskanci alƙibla. Da Ƙur'ani a gaban shi yana karatu cikin Suratul Kahfi. Cikin rauni Jamil ya ƙaraso gabansa, bai kula shi ba har sai da ya kai ƙarshen surar kana ya shafa addu'a. Cikin haɗe fuska da alamun faɗa ya ce, "Jamil, lafiya kuwa? Me haka?" Ido na zub da hawaye ya ce, "Abba." Ya yi Jafar rai a haɗe ya ce, "To me zan mishi?" Cikin zub da hawaye ya ce, "Abba, tun da aka dawo aka sauko sallan Juma'a fa yake ta kuka yana bin Jalal yana kuka alamun a kai shi wurin Hamma Jabir. Yau ko abinci bai ci ba. Anti Juwairiya ma sai kuka take yi, haka ma su Jidda." Tsaki ya ɗan ya ja tare da cewa, "To in zaka gaya ni zaka gaya mawa? Ka je ka gaya wa mamanku mana." Wasu sabbin hawaye ne suka zubo wa Jamil, a hankali ya juya ya fita. Can sashen Sheik ya same su Juwairiyan da Jalal ɗin da Affan sun sa shi a gaba. Affan yana ta kuka kuma, shi kuwa Jalal sai taune taune leɓensa yake yi. Da sauri Jamil ya iso cikin sanyi ce, "Affan, je ka gaya wa mama." Da sauri Affan ya juya har zai fita kuma ya dawo jin Juwairiya na cewa, "No Affan, kada ka je ka gaya mata, na san yanzu tana bacci ne." Shi kuwa ya Jafar sai ya shiga ɗakin nan ya fito, ya shiga wancan ya fito yana kuka kuma. Shigowar Abba ne ya sa su Jalal duka fita. A hankali Abba ya kamo hannun shi su ma suka fito. Da mamaki a fuskar Jamil ya bi su da ido. Shi kuwa Abba yana riƙe da hannun babban ɗan nashi suka wuce har makwancinsa. Gefen gado ya kwantar da shi, kana a hankali yake shafa a kan shi cikin taushi da tausayawa ya ce, "Jafar, ka yi haƙuri ka yi baccinka kamar ka bar kuka. Shek yana lafiya, ya tafi ƙasar Saudiya ne shi da kakar Sitti." Shiru yana kallon mahaifin nashi, shi kuwa Abba kan shi yake shafawa yana kwantar mishi hankali, a take yi baccinsa. Bayan sallar isha'i ne Jamil ya je wurin kakan nasu ya sanar mishi halin da ake ciki har da kafarsa ya ce, "Allah ne maganar gaskiya, ka ce Hamma Jabir ya dawo saboda abin ya Jafar yana tsananta in baya nan." Murmushi kakan nasu ya yi tare da cewa, "Ai Allah ya sauƙaƙa, abin zai taso Shek ya dawo ba tare da an gama daidaita abin da ya kai shi ba. Dole shi wannan mai saɓulallen Mondon Jalaluddin shi zai daina yawon iskanci ya zauna ya kula da shi tunda ya fi kallon shi a madadin Shek." Cikin takaici Jamil ya ce, "To ni zan kai ya Jafar Saudiya wurin Shek ɗin su ci gaba gaba ɗaya da zama a can in sun so, tunda dai kun san Shek shine garkuwanmu." Cikin kwantar da murya kakan nashi ya ɗan tausasa shi, kana ce in ya je ya taro mishi. Kana ya ce in ya je ya turo mashi Jalal. A can Saudiya kuma sosai ake ta shirya yadda ɗaurin auren Sheikh da Jazra zai kasance, duk da ba su sanar mishi ba sabida kashedin da Sarki Jalaluddin da Nuruddin suka yi masu. Don koyaushe in dai ana shirya batun auren shi, muddin ya ji sai ya ƙi fir ya yi ta kaucewa, dole a ƙarshe aure ya fasu. To wannan abin ne yasa ba a sanar mishi ba, sai dai ya san batun zuwan da Jazra take sashen su wai nuni ne da ita suke zaɓa mishi in ta yi mishi. To shi kuwa bayan gaisuwa ko sannu bai taɓa haɗa su da ita ba. Harun kuwa da Janet suna ta shirye-shiryen dawowa gida Najeriya. A garin Bani kuwa yau tun bayan sallar isha'i yaro ya shigo ya ce, "Yaya Salmanu yana sallama da Aisha." Haka kuwa ta fita ta je. Suka zauna a dakalin ƙofar gidan nasu suna hango yadda yara ke ta wasa a dandali, domin ranar Juma'a ta fi kowace rana a gare su wurin shanawa. Yaya Gaini ne ya fito riƙe da hannun Junaina. A bakin ƙofar suka wuce su Shatu, bayan sun gaisa ne ya wuce riƙe da hannun ƙanwar tasa. Murmushi Salmanu ya yi tare da cewa, "Shatu, ina ga dai aurenmu da na babban yaya rana ɗaya za a yi shi." Murmushi ita ma ta yi tare da cewa, "Tab, shi fa har an kai kayan aure." Ido ya ɗan lumshe tare da cewa, "To ai in kin bani dama ni ma gobe goben nan sai a kawo kayan auren mu ko?" Da sauri ta sa tafin hannunta ta rufe fuskarta alamun jin kunya. Su Yaya Gaini kuwa kai tsaye ƙofar gidan Alhaji Haro suka je.
A bakin ƙofar suka tsaya, sun koyowa ya ɗanyi a hankali ya ce, "Yauwa ƙawaliya, maza shiga cikin gidan ki cewa addanki Bintu ta zo." Cikin hafi ta ce, "To." Kana ta shiga cikin gidan da sallama. Kamar yadda gidansu yake, haka ma gidan Alhaji Haru, duk suna zaune a tsakar gida da yaran shi da matan shi suna ta hira. Bayan ta gaida su ne ta je gefen Bintu, cikin raɗa ta gaya mata saƙon yayan nasu. Wani ɗan kyakkyawan matashi ɗan kimanin shekara 18 mai sunan Junaidu ne ya kalli Junaina cikin tsananin so da ƙaunar yarinyar, ya murmushi tare da taɓa maman shi cikin raɗa ya ce, "Inno, ga surukarki in Allah ya yarda." Dariya suka ɗan yi don kowa ya san Junaidu yana son da yake wa irin son da yake wa Junaina tun tana ƙaramarta. Ita kuwa Junaina hannun Binto ta riƙo suka fito tare. Junaidu na biye da su a baya. Ko da suka fita, Gaini ne ya kalli Junaidun tare da cewa, "Yawwa Junaidu, raka min Junaina gida ko?" To, ya ce, kana ya bi bayanta suna tafe suna hira. Sun zo daidai ƙofar gidansu Alhaji Umar ne suka samu Yaya Soyo da Hinde suna hirarsu. Ko da suka wuce, murmushi Junaidu ya yi tare da cewa, "Junaina, sai yaushe zan fara zuwa mu ma mu yi hira ne?" Cikin yin ƙasa da murya ta ce, "Sai na ƙara girma kafin nan adda na ta yi aure." Murmushi ya tare da cewa, "Ko dai ba kya sona ne?" Da sauri cikin yarinta ta ce, "A'a, ina son ka mana." Dariya jin daɗi suka yi baki ɗayansu. Sun zo kusa da ƙofar gidansu. Yaya Ba'ana ne suka yi kicibis da shi, murmushi ya yi tare da cewa, "Yauwa ƙawaliya, ku zo mu shiga in baki aike ki kai wa Shatu." To, suka ce, kana suka bi bayan shi. A tsakar gida suka samu Iya Bultu, mahaifiyar Yaya Ba'ana kenan, ƙatuwar mace baƙa baƙa ƙirin da ita, ga jajayen idanu, fuskar nan a haɗe. Ta kalli Junaina da ke gaida ta da Fulanci cikin tsananin tsawa ta ce, "Ke, tafi daga nan, 'yar iskar Fulani masu jajayen kunnuwa. Don uwarki ni Bafulatana ce da zaki gaida ni da Fulanci? Hegu kwarkwasa, fidda mai gida a gidansa. 'Yan iska masu kama da aljannu. Insha Allahu ƙarshen zaman ku a wannan yankin yana nan tafe." Da sauri Junaina ta koma bayan Junaidu. Shi kuwa Junaidu wani irin tafasa zuciyar shi ke yi akan me za ta zage su don kawai sun gaida ta da Fulanci. Bukar ne mijinta wanda yake Babarbare ya kalle ta tare da cewa, "Kuma dai albarkacin Fulanin kike ci." Ba'ana ne ɗan harari mahaifin nashi tare da waskewa ce, "Fulani ke cin albarkacin ta dai, tunda kowa ya sani wannan yankin dai na Bacamawa ne ba Fulanin ba." Cikin ƙarfin hali Junaidu ya ce, "A to ai dai ba kyau aka ba mu ba, ba kyauta aka ba mu ba, da kuɗinmu aka ba mu. Kai kam ya Ba'ana, kai fa bawan mu ne tunda kai Babarbare ne." Wani irin suka kwalawan yaro suka yi mishi ƙahon zuci. Wani irin kalaman yaron suka yi mishi a ƙahon zuciyar shi, amma sai ya dake. Ledan su ayaba da inibi ya ba wa Junaina tare da cewa, "Oho, Junaidu kenan, ai ni ba Bakanuri ba ne, ni ba bace mai ba ne. Don da in zama bawan Fulani gwara in zama bawan karnuka." Hakanan kalamansu ke tafasa zuciyar Junaidu da Junaina da Junaidu. Haka yasa fuska a haɗe suka juya suka tafi. Har sun je bakin ƙofar fita, Ba'ana ya ce musu, "Yauwa, ku ce mata ina zuwa yanzu, bari in yi wanka." To, suka ce, kawai suka fita suka tafi. A ƙofar gidansu suka tsaya gaban Yaya Salmanu da Aisha. Leda Junaina ta ajiye a tsakiyar su. Cikin jin haushi ta ce, "Adda na gashi in ji ya Ba'ana wai in kawo miki. Ya ce kuma yanzu zai zo, wai wanka kawai zai yi." Tana kaiwa nan ta cikin gida, shi ma Junaidu bin ta yayi a baya. Har gaban su Ummi ya tsuguna suka gaisa, kana ya ce, "To Ummi, ga ƙawaliya na rakota, ya Gaini ne ya ce in rakota har gida, har cikin gida." Murmushi Ummi ta yi tare da cewa, "Mun kuwa gode, ka gaida min innanka, ka ce mata in Allah ya kai mu gobe ta turo mini hari ta zo ta mini kitso." Kan shi ya gyaɗa tare da cewa, "To sai da safe baffa. Allah ya ba mu alkhairi," suka ce baki ɗayansu. Daga nan ya fito har ya wuce, ya Salmanu ya ce, "A'a Junaidu, zo ka amshi tsaraban mana."
Cikin girmamawa ya ce, "A'a ya Salmanu, ya ishe ni." Cikin kula Salmanu ya ce, "Ni kam yaushe ne za ku koma school?" Da sauri ya ce, "Saura kwana 5 hutunmu zai ƙare." "To Allah ya taimaka, yanzu aji nawa kake?" Murmushi ya ɗan yi tare da cewa, "Ina SS3 ne fa. Ya Salmanu, na kusa gamawa ai." "Masha Allahu, Allah ya taimaka." "Amin amin," ya ce, kana ya juya ya tafi. Ita kuwa Shatu cikin tsoro ta kalli Yaya Salmanu a hankali ta ce, "Yaya Salmanu, tashi ka tafi kada ya zo ya same ka." Cikin harshen Fulanci ya ce, "To shi mala'ikan ɗaukan rai ne? Ko dai so kike in guje masa ne Shatu? Kina son ragon miji ne?" A hankali ta ce, "A'a ya Salmanu, zai cutar da kai ne nake tsoro." Da sauri ya katse ta da cewa, "Babu mai rayawa da kashewa sai Allah. Ko yaya zai yi ba shi da ikon kashe ni sai kwana na ya ƙare. Ko ciwon kai bai isa ya sa min ba." Shiru ta yi tana kallon shi, sai kuma ta yi maza ta miƙe tsaye ganin kamar daga sama aka jefo Ba'ana gabansu. Kallon kallo suke wa juna shi da Yaya Salmanu cikin wani irin mugun kallo mai cike da mugunta ya yi kwafa tare da cewa, "Salmanu manyan gari, wato har an samu wani mai yar guntuwar jarumtar da zai iya haɗa so da ni akan Shatu, to ba zan ce maka komai ba, amma ka shirya ranar Litinin za mu shaɗi. Muddin ka ci ni na bar maka ita duniya da lahira, zan kuma bar garin Bani da ƙasar nan gaba ɗaya, zan koma ƙasar Cameroon. In kuwa na cika zaka bar duniya ba, in kuwa na cika zaka bar duniyar gabaki ɗayanta." Cikin tsananin tsoro da kaɗuwa Shatu ta ce, "A'a fa ya Ba'ana, wallahi ba so na yake yi ba, karatu yake koya mini." Da sauri Salmanu ya katse ta da cewa, "Son ta nake yi Ba'ana, so kuma na aure, na kuma yadda zan shiga gasar shaɗi da kai a ranar Litinin, na amince." Wata irin muguwar dariya yayi wacce har ta sa Aisha komawa cikin gida da gudu. Shi kuwa sai da ya yi dariyar mai isar shi kana ya ce, "Lallai gidan Ardo ya bani na gab da rasa motsin ɗa namiji." Yana faɗa haka ya murza layar zanen shi sai gashi ya ɓace. Cikin ƙarfin hali Salmanu ya nufi gida. Shi kuwa Ba'ana yana ɓacewa a tsakiyar dattawan fadan Ardo ya bani ya bayyana, wanda ba dan tsofaffin makiyaya ne sun saba ganin abin da ya fi haka ba, tabbas watsawa za su yi a guje. So amma suka dake cikin kamala Baffa ya kalle shi tare da cewa, "A'a Ba'ana, lafiya kuwa?" Sun koyar da kanshi yayi kamar mutumin kirki, cikin danne fushinsa ya ce, "Ku gafarce ni Baffa, na zo ne da batun neman alfarma fagen shaɗi. Ni da Salmanu ɗan Ardo za mu yi gasa kan Shatu, na kuma yarda muddin yayi nasara a kaina na bar mashi Shatu, zan kuma bar rugar Bani gabaki ɗayanta." Da sauri Baffa ya ce, "A'a." Da sauri Ardo ya bani ya ce, "A'a Malam Liman, ba komai. Na amince, na ba su damar yin gasar shaɗi, mai nasara ya ci gasar." Jin haka ya sa dattawan nan duk suka yi shiru. Shi kuwa Ba'ana cikin tarin ƙeta jikin shi hatsuma yake yi yana maganar zuci. "Zan kaukashe Salmanu kuwa kisa mafi muni, za ku gane kuranku. Hegun Fulani, kun zo garin da ba naku ba, kun fi su dukiya, za ku kashe Salmanu irin kisan da ban taɓa yi wa wani ba. Kisan da zai sa har abadan babu wanda zai sake cewa yana son Shatu." A zahiri kuwa godiya ya masu kana ya juya ya tafi. Nan dattawan kuwa suka ci gaba da tattauna yadda shaɗin zai kasance. Washe gari ranar Asabar da sanyin safiya aka yi shelar sanar da gasar shaɗi da za a yi jibi Litinin da kuma waɗanda za su yi gasar da sunan wacce za a yi don ita. Gaba ɗaya maganar ta cika rugar Banin da kewayenta, duk wanda ya ji yana firgici. Maman Salmanu kuwa tuni take ta kuka tana cewa ita kam so ake a ƙarar mata da yaranta, an kashe mata Hashimu, yanzu kuma a ce da Salmanu za a yi gasar shaɗi da mutumin da sun san ba a taɓa nasara a kansa. Mutanen sauran rugogin Fulanin da ke mutunci da Ardo ya bani kaf sai gudunmuwar magunguna suke kawowa na ɗauri don a tsuma jikin Salmanu. Sosai kuwa baban shi da yayyun shi mata da maza da abokan shi ke ta tsuma shi. Shi kuwa Ba'ana tun ranar ya ɗauki tunƙar ƙasar da yake tsuma bulalun shi.
Ya kai shi ƙauyen Borno gaban dodon tsafinsa. A nan tukunyar ta kwana. Bulali 80 da ke cikin tukunyar nan ake ta tsumawa da tsafi. Kana an jiƙa su da ruwan gishiri, sannan an juye kunamai sama da 100 a ciki. Irin baƙaƙen kunaman nan ne masu mugun dafi. An sa su ciki suna ta harbin bulalun nan, suna sa dafin su a jiki. Ranar Lahadi da yamma ya amso tukunyar, har zauren gidan su Shatu ya je, ya sa aka kira mishi ita. Bayan ta fito ne ya ce ta leƙa cikin tukunyar. A hankali ta ce, "Me zan gani a ciki?" Kan shi ya jingina mata tare da cewa, "Na zo in nuna maki bulalun shaɗi na ne, ki gansu da kyau don ki cewa wancan koɗaɗɗen ya shirya shan zabga." Kai ta juya tare da cewa, "Ni ba sai na gani ba." Murmushi ya yi tare da buɗe tukunyar, kana ya karkata mata shi gabanta. Da sauri ta ja da baya tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ba ana meye wannan abu kamar macizai?" Da sauri ya maida ya rufe, kana ya miƙe a cikin yin ƙasa da murya ya ce, "Kin ga ni kaɗai ki tayar mini da hankali, kin san bana son ganin ki cikin tashin hankali. Insha Allahu ni ne da nasara, ko dai ba kya so na ne?" Da sauri ta girgiza kanta tare da dasa tafin hannunta ta rufe bakinta. Ganin haka ya kwashe abin shi ya tafi. Ita kuwa ko da ta shiga gida, gefen Inna ta zauna tare da cewa, "Inna, ku ce wa Baffa ya ce wa Ardo ya hana gasar nan, kada a cutar da Yaya Salmanu." Cikin sanyin jiki da duk kwanan haka Inna ta zama, a hankali ta ce, "Ba komai Shatu, insha Allah duk abin da zai faru da sanin Allah. Yanzu ke yaushe ne ma za ki koma hutun ma?" Kanta ta gyaɗa a hankali ta ce, "Rana ita yau zan koma, kin ga saura mako ɗaya kenan." Ummi ce da ke gefe ta ɗan yi ajiyar zuciya gami da cewa, "Alhamdulillah, in kin koma komawa hankalinmu zai fi kwanci, domin muddin kina nan sai ba'ana ya yi ta ƙalato fitina." Shiru suka yi baki ɗayansu. Jiya an fara kiran sallah ne ta sa duk kowa ya yi alwala haramar sallan. A daren ranar kuwa Yaya Salmanu da abokin shi Sale suka zo wurinta. Nan take ce musu ita kam ba ta son wannan gasar da za a yi, kuma tunda an kafe sai an yi, sam ita ba za ta je ba. Haka dai suka yi ta hira, daga bisani suka tafi. Washe gari ranar Monday kuwa, tun da sanyin asuba ake ta gangami haɗuwa a filin da za a yi shaɗin. To masu sauraro, duka bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban yadda wannan al'amari zai kaya. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki.